Kwanakin da suka yi a Madina idan kowa zai manta da su banda Arkam. Tauhidar da Hajiya nan na duk wani motsin sa akan idanta tana kallo, tana jiran ranar da za su fito da juna sirrin zukatansu. Arkam ba ƙaramin so yake yi wa 'yar gaban goshin nan na ba. Abin nasa ya haɗe da yanayin wurin da ya tashi, sai ya zama na baya jin kunyar nuna mata kulawa a gaban iyayen nasu. A haka ma dan Hajiya Manga na taka masa birki ne da abin sai ya fi haka. A ɓangaren Tauhida ta yadda soyayyarsa ta mata shigar sauri, haka sabo da shi ya yi mata. Tare suke tafiya masallaci kullum su dawo tare. Babu wata irin hirar soyayya a tsakaninsu, amma sun san komai game da juna. Ranar da ta bashi labarin kwanda susu ta tura ta yi a ƙasan gado ya ji mare a bace, sai ta dawo bashi labarin mammalo da mutan China. Da ƙyar ta kai ƙarshen labarin saboda dariyar da take yi. Motoci biyu suka yi bus zuwa Miƙati domin ɗaukar haramar gabatar da umara. Kowa ya fito cikin haraminsa. Suna ta talbiya har suka isa Makka. Sun riga sun kama ɗakunan hotel ta yanar gizo, saboda haka kaya kawai suka ajiye aka ɗunguma zuwa Masjidil Haram. Nan ma da addu'a suka shiga cikin wurin da yake ƙarshen ni'ima da haske a zuciyar mai imani. Tauhida sai da ta zubar da kwalla saboda tsabar farin ciki. A tare ƙungiyar su take, saboda akwai cunkoso kada wani ya ɓata, suka fara ɗawafi. Kowa yana kai kukan wurin Allah. Washe gari sai ga Arkam da Jamal da huluna irin waɗanda ake kira tashi kafiya naci. Kwalkwalin da Baffa ya ce lallai shi za su yi ba saisaye ba suke rufewa. Sun fito tafiya masallaci, Tauhida ta gansa, maganar da ta yi ce ta sa su rigirgen cire hular, inda ta ce da a ce mata an halatta musu buɗe kai da ta nuna wa duniya nata kan don kowa ya san cewa Allah ya albarkace ta da yin umara. Baffa da Kawu Sufiyanu suna wurin, sai duka suka ji ta matakar burge su. Azumi yana kwana 27 Arkam ya gama tada hankalinsa akan yadda zai koma Baltimore shi kaɗai. Ba shi da wata walwalar kirki sai ta zuwa masallaci. Tare yake tafiya da Tauhida Suni, kowa na nasa ɓangaren yana ibada. Sai lokacin tafiya su haɗu, ita ma duk ta yi suku-suku har tausayin su Hajiya Manga take ji, saboda abu ne mai tsayuwa da cin rai. Daren jiya sai da ta yi kuka bayan ya fita daga ɗakin su. Idanuwansa jajir yake roƙon mahaifiyarsa akan ta bar shi ya bi su, sai ya zauna a Kano kafin hutunsa ya ƙare. Arkam, ka fi kowa sanin cewa ni ma ba dan daɗi na barka kai kaɗai ba. Kana kallo na rasa yadda zan yi na raba kaina da auren mutumin nan. Ga Jamal ko ɗazu kaga irin turarukan da ya saya masa, wai shi mai uba. So kake yi kai da Allah ya tseratar na ɗauka na damƙa masa? Tashi Tauhida ta yi za ta bar masa ɗakin, saboda da farko hirar ba irin wannan bace, yanzu kuwa ta fuskanci suna buƙatar ganawa cikin sirri. Ta kusa kaiwa bakin ƙofa ya daka mata tsawa, "Koma ki zauna. Cordless ba za ki iya taya ni roƙonta ba shine za ki fita ko?" A gigice ta fashe da kuka saboda dama yanayinsa ya bata tausayi, ga kuma tsawar da ta tayar mata da hankali. Ya kuwa taɓo wa kansa don Hajiya mun gabata masa ba daɗi. Faɗa ta haushi da shi akan me zai saka mata ya kuka. Nan nake daina masa faɗa, ba don shi nake kukan ba. Kin gani na daina. Ta goge hawayen da sauri, duk ta taɓa gaban mayafin fashmina da ta yafa akan abayar jikinta. Jimin sakarci ya saka ki kuka kuma kina kare masa. Shi ma da kukan nata ya daga masa hankali sai ya koma ba ta haƙuri. "Zo na raka ki inda zaki je." "Na fasa." Ransa ƙara ɓaci sai ka rantse kuka yake shirin yi, yace, "Nan na kin ganta ko bata ma tunanin za mu daɗe ba mu haɗu ba take min haka." Tausayin su duka ta ji ta saki fuska. "Tashi ki je ya saya miki ice cream kafin mu sauko. Ina son yin dawafi kafin a fara kiyamun laili, da wuri za mu tafi yau. Kuma kada ki riga masa, ki ɗauki duk abin da yake so." Fita suka yi aka rasa mai kula ɗan uwansa. Jamal ya haɗu da su a wurin lift, ya soma tsokanar su, ya ga babu fuska sai ya wuce yana cewa faɗan masoya hutu ne. Wurin Hajiya Manga ya je ta faɗa masa dalilin rigimar. "Ni fa idan ba Arkan ba gaskiya ban ga wanda zan ba wa kanwata ba. Tunda ni na amince ina ga kawai a yi komai a wuce wurin, ni ma ki ji da ni." Filo ta jefa masa tana cewa waye zai aure shi, ya ƙi mai da hankali akan komai sai shiririta. Bacci ta soyi kafin lokacin zuwan su masallaci, amma ya addabe ta da zance, dole ta haƙura. Arkam da Tauhida tana tsaye suna jiran Amiko ice cream ɗin da ya saya mata na roba. Har lokacin sun ƙi kula juna. Godiyar da ta yi masa da ya miƙa mata ce ta da kawo ƙarshen shirin. "Ɗazu kin yi magana da Fafa?" "I." "Baki jin komai a ce har zaki koma ko sau ɗaya bai taɓa sanin kina tare da ni ba?" Zama suka yi a lobby ɗin hotel ɗinsu sannan ta soma magana tana share hawaye. Tana ta yi da abin da ta sani game da gadon su, wanda har yau ko da takarda ta kasa rubutawa saboda bala'in asirin da ke zagaye da rufar wannan sirrin. "Duk abin da Nanna take yi saboda ta kare ka ne. Ni ma ba zan so mu koma wani abu ya same ka ba. Ka manta jiya ta ce nes zuwa wurinka da ni za ta zo?
Kwantar da kansa yayi a jikin kujerar da yake zaune, ya miƙe kafafuwansa tare da ɗora hannu akan goshinsa. Sun kasa fahimtarsa, ba wai saboda ya matsu da zuwa Najeriya ba ne. Damuwarsa yadda zai rasa ganin Tauhida da ta mamaye ko ina a ruhinsa. Tana fara jami'a fa shikenan za a yi ta bashi uzurin tana makaranta a ki zuwa da ita. Yanzu kuma kamar ta yi kankanta da aure. Kai, anya kuwa? Arkam ta ambaci sunansa karo na farko a cikin kunnuwansa. Da sauri ya buɗe ido ya gyara zamansa har da murmushin da ya yi masa kaura kwana biyu. Me kake so nan na ta yi sai na taya ka roƙonta. Ta bani ke, ya ce a zuciya na mai jin nauyin faɗa mata kalmar a zahiri. Ba don koyon ba sai don kada ya ɓata abin da ke tsakaninsu. Dole ya nema masa mafita kafin zuciyarsa da ba ta taɓa sanin soyayya ba ta buga a kanta. Washe gari Jamal ya ƙara tunzura shi, dama yaya lafiyar kura? Ya san damuwar yayin nasa da Tauhidat. Abin da ya fuskanta shine kamar Arkam bai wani goge ta fannin wayewa da sanin soyayya ba. Abu na cin sa aure amma ya kasa fitar da shi ya ji sauƙi. Ita kuma Tauhidat ya tabbatar ko zai san mata kodin ba za ta taba fara cewa tana son Arkam ba. Dawowarsu kenan gida, za su dan kwanta kafin su tafi masallaci. Ya tabo dan uwan nasa. Bana za a kwashi Jambitos, fata na dai na makarantar mu su zama kyawawa. Yan gwas kam za su more da su Tauhidat. Babu wata kalma da Arkam ya fahimta a zancen dan jin sai yake yi kamar bakon yare. Me ya Jambitos kuma? Jamal ya ware ido kamar gaske. Kai fa baka san komai ba a ƙasar mu. Jambito na nufin fresh babes daga secondary school masu shiga level 1. Ba shiri Arkam ya tashi zaune. Matan kawai banda maza? Yi to har da mazan, amma ka san mu 'yan matan muke jira. Ku yi musu mi? Arkam ya tambaya, hankalinsa ya fara koma kan Tauhidat. Yanayin fuskarsa sai da ya kusa sa Jamal dariya. Ya dai daure dan ya fuskanci idan bai dora shi a hanya ba haka zai zama cikin ciwon suna na kurkusarsa. Kaga kamar ni da farin ɗina, yan level 1 na shigowa muke sake yan mata. Ni da iyaka ta na kashe wa yarinya kuɗi, amma irin su Maniru kuwa ba a cewa komai. An taɓo maza. A fusace Arkam ya ce, "Indirectly you are trying to say wani zai yi jambitas da cordless ko?" Yes, maganar gaskiya irin su Tauhidat ne masu haɗa gosulo a yi ta rigima tsakanin malamai da ɗalibai. Allah ya kiyaye, a yi da wasu dai ba da ita ba. Ya tashi ya bar ɗakin a fasace. Jamal ya gyara kwanciyarsa yana ta idan an haihu a yi masa takwara. Wajen 11 na safe washe gari Arkam ya je ya gaishe da kakanninsa da iyaye. A ɗakin su Dada ya tarar da Hajiya Manga, ya tambaye ta Tauhida, ta ce masa ta tafi masallaci wa mahaifiyarta ɗawafi. Tare suka saba tafiya, sai ya ji ya damu yana kokonto kada ta ki soyayyarsa. Zama ya a ɗakin Hajiya Manga tana ta tashi komawa nata. Suna shiga ya ɗauko maganar da ko kusa bata yi mamaki ba. Nana, dan Allah ki bani Tauhida, ta ce cikin yanayin tashin hankali daban tausayi. Maganar Jamal ta jiyo ko sahur bata bar shi yayi ba saboda damuwa. Zama ta yi a kusa da shi ta riƙe hannunta. Arkam, Tauhidat ba kaya bace, idan kana son yata ka nemi soyayyarta. Idan ta ki amincewa ba sai ka haƙura. I can't. To ki faɗa mata idan ta dawo. Ya so mai mata magiya. Kana nan da tsoron mata ashe. Ka yi ƙoƙari ka faɗa mata kafin mu bar ƙasar nan, insha Allah za ta amince. Yadda ya ga ta nuna masa farin cikin ta ya ƙara masa ƙwarin gwiwa sosai. Alƙawari ta yi masa cewar idan sun daidaita kansu tana koma za ta turo masa takardunta ya nema mata admission a garin da yake. Su Baffa da kawunan suna wurin uba, za su nema masa aurenta a wurin mahaifinta. Bai bar ɗakin ba, suna ta shawarar yadda za su gabatar da komai. Sharaɗi dai ta bashi cewa babu abin da za ta yi masa ba tare da amincewar Tauhida ba. Ranar da aka kai azumi 29 watan Shawwal ya bayyana. Washe gari ranar sallah ta zama babbar rana ga Hajiya Manga da 'ya'yanta. Duk mai ƙaunar su sallah ce irin wadda suka daɗe rabansa da ita. Yawo suka fice zaga wuraren tarihi a ƙasar har dare, hotuna ko an yi ba iyaka. Sallah da kwana 2 Arkam zai koma, su kuma sai da kwana 4. Ana gobe zai tafi, kusan babu wanda ya bacci, suna tare family gaba ɗaya ana ta hira. Tauhida ce kawai ta fake da gajiya don ta ba su damar cewa. Bayan fitar ta Baffa ya ce da Hajiya Manga, Hafsat, yarinyar nan kin yi mata kyakkyawar tarbiyya. Wallahi ɗabi'unta suna burge ni sosai. Baffa, ɗorawa na yi, Allah ya ji kan mahaifiyarta, ita ta ɗora 'ya'yanta akan kyakkyawar turba. Antina na ta murmusa, ina ta zuba ido ko za a yi 'yar gida da 'yar nan taki, na ji shiru. Sha'uwar su ta yi yawan da nake tausayin rabuwar su. Umma ta karɓe da ta yau kukan Tauhidat ya kai huɗu saboda tsokanar su da Jamal yake yi. Shikenan fa hira ta koma kan Arkam da Tauhidat. Iyaye da suka shiga bashi kwarin gwiwa akan kada ya bari gobe ta wuce bai nemi sun daidaita ba, kunya ta sa shi barin ɗakin. Har mamaki suke yadda mawaki kamar sa mai mu'amala da mutane daban-daban ya gagara sanar da yarinyar da ko ba a faɗa ba an san tana son shi ita ma. Sai ƙarfe 5 za su tafi raka shi Jidda washe gari saboda jirgin dare zai bi. Tunda Tauhida ta tashi fuskar ta babu fara'a, motsi kaɗan sai kuka, har ya shigo ɗakin tare da Jamal. Ganin yana ta janta ta tsokana ta ki biye masa yasa Jamal tambayar me yake damunta.
Bata iya cewa komai ba sai wasu sababbin hawayen. Kanta ta ɗora a cinyar nan na tana kuka sosai. Tauhida, dan Allah ki faɗa min abin da ke damun ki, ko baki da lafiya ne? Hajiya Manga ta tambaye ta. Zazzaɓi nake da ciwon kai, tace tana fashewa da wani kukan. Arkam kallonta kawai yake yi, yana jin kamar ya janyo ta jikinsa. Ke da yake da likita a hannu har kya yi kukan ciwo? Dr. Arkam Jambito Istik, in ji Jamal. Murmushin dole yayi ba dan ya so ba, Jamal baya rabu da neman tsokana. Sai da ya je bakin ƙofa sannan ya ce, Kwadilar su, wannan suna wai ina aka raɗa shi? Hajiya Manga ta ce tana kallon bayan Arkam. Kash, nan na shiru ake yi, wannan suna baya buƙatar fassara. Au to ke Kwadilas, tashi kafin ya dawo. Dan yau ko gyambo bai kai shi zafi ba. Ta ɗago mata kai daga cinyarta tana murmushi, maza je ki ku yi sallama. A bakin ƙofar ɗakin suka haɗu, yayi gaba ta bi shi suka shiga lift. Da suka sauko ƙasa, taxi ya nema, tana baya yana gaba. Sun yi tafiya mai ɗan nisa ya je, me kike so na saya miki? Babu komai, ta ce ya juya ka ce ya juya mu koma. Ta share hawaye da bayan hannu. Zuciyarsa na kusa dama, ya kike so na yi miki ne? Ba har da ke ake sifatin kada na bi ku Najeriya ba, kukan na meye kuma? Ta kwabe masa fuska kuwa tare da fashewa da kuka. Ba kai ne kake min faɗa ba? Direban taxi din ya nuna wani babban shopping mall a tsallaken titi, ya ce ya sauke su a nan. Bangaren wurin wasu kujeru ya kai ta suka zauna. Kina so na taya ki kukan ne? Ta girgiza kai. To ki daina kin ji, na daina faɗan. Ban san me yake damuna ba, gani nake kamar idan kun tafi ba zan sake ganin ki ba. Zan zo nan na ta ce za ta zo da ni. Ta bashi amsa da sauri cike da ƙarfin gwiwa. Gashi dai kuka take masa, amma wani irin son ta yake ji yana ƙara yi wa zuciyarsa kyakkyawan kamu. Kallon take idanuwan ta ya saki maganar da yake ta da ko a ransa. I love you so much, Tauhidat. I don't even want to imagine life without you. Sai ga ƙayataccen murmushi mai haɗe da tsantsar jin kunya ya mamaye fuskarta. Bai iya yin shiru ba tun da ya faɗi kalmar farkon ya ci gaba da fallasa mata zuciyarsa. Idan kin amince min, muna komawa zan faɗa wa Baffa. Kai ta cusa a tsakanin cinyoyinta yana ta magana tana jin sa ta ki dagowa. Sai da ya ce ko ba ta amince masa ba ne sannan ta dago a hankali. Ni ka maida ni wurin nan na. Is that a yes? Ya kafe ta da idanu, runtse idanuwanta ta yi ta gyaɗa kai. Arkam ji yayi kamar an yaye masa wani duhu daga zuciyarsa. Ina ma zai samu a ɗaura masa aure da ita daga nan ya tafi da ita. Sun fi awa 2 amal ɗin yana ta mata siyayya kamar bai san zafin nema ba. Warewa yayi abin sai yana mata hirar soyayya, ita kuma kunya duk ta hana ta sakewa. Sai ƙarfe 3 suka koma bayan ya matsa mata sun ci abinci. Jamal ya kira ya hau mata da kayan shi kuma ya ce da wafi zai je yayi, idan an yi la'asar ya dawo ya shirya. Tauhida tana jin haka ita ma take sauka daga motar. Jamal ya shiga tsokanar su dan ya ga alamun komai san makal an daidaita. Ɗaya daga cikin rigunan da ya saya mata ta saka da za su tafi airport Jidda. Suna da an sha kuka tana ta cewa ko da rabon ta sake ganin sa ko babu. A tuna na ce kaɗai ta bi su da Uncle Kasim a watan Baffa. Bayan tafiyar Hajiya Manga ta shiga ɗaki ta ci kukanta ta more. Ba ta jin za ta taɓa yafewa Alhaji Audi wannan halin da ya jefa mata iyali. Ba dan Arkam ya sa ta alƙawarin ba za ta yi kuka ba idan zai tafi, da Allah kaɗai ya san irin kukan da Tauhida za ta yi. Bare da ta ga ya gama cikin ɗin zai wuce wurin bodin, hawaye take gogewa wani na bin wani. Antina na kuwa ta ce kada ya yarda ya wuce sai ya tabbatar ta ga murmushin yar amanar nan na. MP3 player ya zaro daga jakar hannunsa suka koma gefe ya bata, saka a kunnenki. Ta saka earpiece ɗaya, za ta saka na biyun yayi saurin cewa wait, sannan da mafi daɗin muryar sai ya ƙara da I love you. Lumshe ido ta yi da murmushi ya ce is that all? Ta sunkuyar da kai, me too. Ya sake matsowa kusa da ita yana girgiza kai. Is that all? Sai da ta kalli gefen ta hagu da dama da sauri ta ce I love you, Arkam. Kyakkyawan murmushi suka sakar wa juna, ce missing you already. Sabuwar kwalla ce ta sake cika mata ido ta ce Nanna ta ce za ta zo da ni. Baffa zai yi magana da Papa, Allah ya sa ya yarda a ɗaura auren mu kafin lokacin. Zan tura miki text kafin mu tafi, ki yi min reply da wuri kinji. Kai ta gyaɗa ya nuna MP3 din, ina fata waƙar ta yi miki daɗi. Ke na yi wa, sai na koma zan yi a studio, my last one possibly. Hawaye ta so mai ya bar wurin, ko juyawa bai sake ba saboda raunin da zuciyarsa ta yi. Haka suka rabu zukata na begen juna. Kafin jirgin su ya tashi ya kira nan ya faɗa mata ta fara shiri. Yadda ta nuna masa tamkar ta fi shi murna ya ƙara kwantar masa da hankali. Text ɗin da ya rubuta tun safe ya tura wa Tauhidat kafin a fara sanarwa kashe waya, wanda fassarar su take kamar haka. Me yake so na fara yi miki idan na zo ɗaukar ku daga airport a matsayin matata?
Duk abin da kaga ya dace da cordless. Dama ya san za a rina, bai haƙura ba ya sake tura wani. Kina so duk wanda kuke tare su ce ba da kunya kenan? Kusan tuntuɓe ta ci wurin kallon wayar, a tsorace ta rubuta, me za ka yi? Abin da ya dace da cordless mana. Ya tura yana murmushi ya kashe wayar. Kamar yadda suka zo a tafiya ma, sai bayan awa 2 da tashin su da nasu jirgin ya tashi. Saɓanin yadda suka zo, Tauhidar da Jamal na ta zuba surutu, yau ba ta komai sai sauraron waƙar da Arkam ya yi mata. Baitin da ya fi kowanne tsaya mata take son haddacewa. Sai baya take da shi. Suna sauka su Baffa suka sake ban jirgi zuwa Maiduguri. Papa Abayomi suke sa ran gani ya zo ɗaukar su, sai suka ga baƙuwar fuska tare da Mammalo suka zo yana ta murnar ganin su. Hajiya, sannu da zuwa. Umara, Tauhida da Umari, Jamal, duk sannunku. Babu wanda ya iya amsa mata saboda rashin ganin baban Tauhida. Jamal ne ya tambaye shi bayan sun fara tafiya, ina Papa Abayomi? Iya gida, sun fita da Alhaji ne, da suka dawo ya ɗauko makullin shi Alhajin sai ya ce ya huta. Ka tabbata lafiya yake ko? In ji Hajiya Manga. Su mulkalau Hajiya. Ya juyo baya yana murmushi. An fi kiran daga soyayya ya uwa ta sauka an samu Muhammadu ta kwara ta yi min. Ina ta jira ki dawo he in tahi. Barka suka yi masa, amma Hajiya Manga jikinta duk wani iri yake yi mata. Da ta ga Tauhida ta dan sake nema ta biye masa suna hira har suka isa. Suna zuwa Mammalo ya ce su wuce, zai shigo da kayan falo. Sai masu aiki su hau musu da su. Ƙananan jakunkunan su Tauhida ta ɗauko tana biye da Nanna har falon ƙasa. Mai gyaran ɓangaren Fanna ce ta tarbe su, sannan ta faɗa wa Hajiya Manga cewa Alhaji yana kiranta a falonsa. Je ki wanka kafin na dawo, ta ce da Tauhida. Tare ya ce ku je, babanta yana ciki har da kai Jama'a. Nan fa cikin su duk su biyun ya tsirga da tsoro. Jikin mahaifinta ta tafi da sauri da suka shiga, tana mai jin tsoron ko wani abu ne yayi ta yi masa. Ganin kallo yake sai ta juya a kunyace ta gaishe da Alhaji Audi da Alhaji Ari. Alhaji Ari ya washe baki kamar gonar auduga. Hajiya Manga, barkar ku da dawowa. Allah ya sa makabuliya ce. Abin ta ce fuska a gintsa tana neman wurin zama. Ya mika hannu, kafin ki zauna fara bani tukuici na. Tukuici kuma me aka yi? Gabanta yana tsananta faɗuwa. Alhaji Audi ya kalli yadda jikinta yayi sanyi ya sakar mata murmushi. Kin ga Hafsatu, in ga wannan. Ya mika mata bandar din yan 200 guda biyu na mai sadakin yarki ne. Yawo mai ɗaci ne ya tokare mata wuya, da ƙyar ta iya cewa, wacce? Tauhida ta mana. Haha, ya bata amsa yana dariya kamar kosasshen kwado. Da wa? Hajiya Manga ta tambaya baki na rawa. Shamsu. Zabura Tauhida ta yi daga jikin mahaifinta a gegece ta nufi Hajiya Manga, tana wani irin kwantataccen kuka da sautin sai ki fitowa. Hajiya Manga ba ta san lokacin da ta isa gabansa ta tsaya ba, tana nuna shi da yatsa cikin ƙaraji ta ce, baka isa ba Audi, kana ji na? Idan ka isa. Kallon rashin damuwa ya bi ta da shi, kada ki tsine wa kanki dan aikin gama ya gama. Duk wani abin kirki da zan yi wa mutumin nan da iyalinsa sai kin nuna bacin rai. To wannan dai an gama. Daga hannu ta yi kamar ta mare shi, Jamal ya riƙe ta yana nuna mata Tauhidar da ke kokawa da numfashi a jikin Abayomi. A gigice ta taho ita ma Tauhidar ɗin ta tashi da ƙyar daga jikinsa ta nufe ta da sauri. Oluwato sun Abayomi ya daka mata tsawar da ta dakatar da su biyu. Idan kika ƙara taku ɗaya zuwa wajenta daga yau sai dai ki nemi wani uban ba ni ba. Fafa ta ce zuciyarta na harbawa kamar ta ballo mata ƙirji. Hajiya Manga da ta ware hannuwa ta rungume ta sai ta yi turus, hannuwan suka sauka a jikinta. Tunda take a duniya ba ta taba ganin abin da ya kona mata rai na cin amana makamancin wannan ba. Kunnuwanta neman toshewa take, ga kafafuwanta sun yi mata mungun nauyi. Tana tsaye a wurin wasu zafafan hawaye suka shiga gudu a kumatunta. Idanun Tauhidar na sauka cikin nata kuwa Tauhidar ɗin ta sulale a wurin. Jamal cikin zafin nama ya finciko ta daga jikin Fafa Abayomi. Yana ihun kiran sunanta, kirjinta ya mata nauyi, tana jin kamar za ta fita hayyacinta, amma a haka ta daka mata tsawa. Jamaluddin, sakar masa yarsa. Ya juyo shi ma kansa hawayen yake yi. Nan na su ma fa ta yi, na ce ka sake ta. Ya juya a hankali cikin ƙunar rai tana tafiya, bata fita daga falon ba ita ma ta yanke jiki ta faɗi. Jamal ya yi wa Tauhidi kallo ɗaya tana jikin babanta, shi ma yana kuka ya isa wurin mahaifiyarsa da sauri. Juyawa ya neman taimako ya kula ashe babu kowa a falon sai su kaɗai. Cicciɓar ta yake sanyi amma ko shi ta fi shi tsayi bare kuma jiki. Jijjiga ta kawai yake yana kiran sunanta cike da tashin hankali. 22 ga watan Ramadan. Da sauri-sauri Alhaji Audi ya kurɓa ruwan giyar da ya zuba a kofi saboda tsoron kada wani ya shigo ofis ɗin ya kama shi. Giya dai rabin kofi ya tabbatar ba za ta karya masa azumi ba, amma sanin halin mutane na surutu yasa yake ɓoyewa kwalbar kacokan ya ɗaga da nufin shan ƙarshe. Kafin ya tashi aiki aka banko ƙofar, ba kowa ba ne illa Alhaji Ari wanda ba shi da shamuki da ofishin duk abin Alhaji Audi sai da ya ɗan ji tsoro kafin ya dake ya ɗauke kai. Fuska a haɗe ya ja dogon tsaki. Ai mutum bai san darajar sallama ba, duk wannan buga ƙofa sai ka ce gidanka. Ko a jikinsa ya zauna.
Wai kura ce za ta ce da kare maye. Duk abuna ina kai azumi ba kamar wasu ba da tsagerancin su yayi tsamarin da suke shan giyar da ko babu azumi haramun ce. Ka gani na tashi, idan wani abin ne ya kawo ka ka faɗa, ba ka zauna kana neman ciman fuska ba. Gyara zama Alhaji Ari yayi, ya zaro wani envelope daga gaban babbar rigarsa, sai da Alhaji Audi ya zauna shi ma sannan ya faɗa masa cewa abin da yake ciki ya shafi Hajiya Manga. Nan da nan fuskarsa ta sauya zuwa mungun ɓacin rai, ya soma huci. Ari ya ce, "Ba wai ko na sakar maka ita ne ka aura. Haba, ko ni da nake aurenta kuma na san manufofinta bana bibiyar ta kamar yadda kake yi. Dan bakar jaraba tana gaban ɗakin Allah ma bata tsira ba." Alhaji Ari bai ce komai ba, ya zazzage masa hotunan da ke cikin envelope ɗin a gabansa. Tashin farko ya ci karo da hoton Arkam da Tauhida akan hanyar su ta masallaci. A kagauce ya dinga barbaza sauran akan teburin gilas ɗin gabansu. Hotuna ne birjik duka na Hajiya Manga, babu wani cikin tawagarsu da bai fito a hoton ba. To mai saurare.